Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma insha Allahu mun zo muku da wani abu mai matuƙar muhimmanci. Bidiyonmu na yau yana da muhimmanci sosai, don haka idan mutum ya fara kallon bidiyon nan ya daure ya tsaya ya nutsu kuma ya kai shi har ƙarshe, sabida kar ya je mu faɗi wani abu wanda bai gane ba ko kuma ya manta da shi. Bidiyonmu na yau zai zo a kan Facebook ne. Wato akwai wani abu da mutane ba su sani ba, mutane da yawa ba su sani ba. Wato duk wani abu da kake yi a kan wayanka, Facebook suna naɗar wannan bayanai da abubuwa da kake yi a kan wayarka, wato activity ɗinka. Wato idan kana da wani application daban ba na Facebook ɗin ba, sauran application da na banki da na sauran abubuwa dai da kake mu'amala da su, so duka waɗannan abubuwa da kake a kan wayanka na yau da gobe, Facebook suna naɗar wannan information ɗin, wato suna naɗar wannan bayanai, kuma za su iya tura wannan bayanan zuwa wasu gurare da suke so. Wato dai suna yin saving ɗin abubuwan da kake yi a kan server ɗinsu, sannan kuma suna iya sharing ɗinsu, sannan kuma idan wani ya iya samun dama ya ƙwace account ɗinka, kamar yadda kuka sani haka suna ƙwace account. So idan tsautsayi ya sa wani ya ƙwace account ɗinka, zai iya ganin waɗannan information ɗin na wayanka, wato abubuwan da kake a wayanka, su password ɗinka, su username ɗinka, su abubuwa dai da kake yawan yi a kan wayanka, ko in ce abubuwa da kake a kan wayanka, duk wanda ya samu dama ya ƙwace account ɗinka zai iya ganin waɗannan information da Facebook suke yin saving a kan server ɗinsu. So kun ga wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce mutum ya san da wannan. So a bidiyon mu na yau shine za mu yi bayani, za mu nuna wa mutum yadda za ka yi ka rufe wannan abu, wato Facebook su daina ganin information ɗinka kuma su daina ɗaukan information ɗinka. So kafin mu ci gaba da nuna muku yadda mutum zai abun nan, muna roƙonka idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, ka daure ka taɓa mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma ka taɓa mana alamar liking, sannan ka daure ka tura videos ɗin nan kai sharing ɗinsa ga sauran mutane, sabida sauran mutane su ma su gani su amfana da wannan bidiyo, sabida yana da matuƙar muhimmanci sosai. Yauwa, mun gode da subscribing ɗinka. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga Facebook ɗinmu sai a nuna muku wannan guri, nuna muku wannan guri, mutum ya ga yadda zai yi ya shiga ya rufe wannan hanya da Facebook za su rinƙa ganin information ɗinsa. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan na buɗe Facebook ɗina. Wannan shine Facebook ɗina. So da zarar ka buɗe Facebook ɗinka, idan ka duba sama daga hannun damanka, wato nan gurin, ga shi nan na taɓa gurin, za ku ga alamar ɗan tocin ɗin nan yana motsi. Ga shi nan wasu layuka ne guda uku. To nan mutum zai taɓa ya shiga wajen settings. Yawwa. Da ka taɓa shi zai nuna ma nan gurin, wato ga su nan, ga abubuwa nan na settings, sai ka yo ƙasa. Ga wani guri nan da aka rubuta settings and privacy, to sai mutum ya taɓa wajen. Yawwa, da ka taɓa shi zai ƙara nuno ma waɗannan, ga settings nan, ga privacy shortcut nan, ga su nan. So ya dai danganta, akwai ɗan bambanci tsakanin masu lite da kuma wanda suke da normal Facebook da kuma wanda suke buɗewa da browser. So duka dai abin da mutum zai shiga, in ka shiga settings sai ka shiga privacy. So in ka shiga privacy zai iya nuno ma privacy settings, sannan zai iya nuno ma gashi nan privacy shortcut, your time on Facebook, ga su nan dai. Kawai sai ka taɓa inda aka rubuta privacy shortcut ɗin nan.
Gashi nan kamar yadda kuka gani na taɓa, gashi nan yana buɗewa. So zai buɗe ma nan, ga su nan abubuwa ne da yawa masu muhimmanci. Ga su nan preview a important privacy settings. Ga su nan dai abubuwa ne da yawa in kuka kula. Duka in mutum ya shiga kowanne yana da muhimmanci sosai. Duk za ka iya shiga ka saita su. To amma mu bidiyon mu yau kai tsaye ne za mu yi shi akan gurin da ake naɗar information na mutum, wato bayanai. Ga su nan kamar yadda kuka gani, ga account security nan. Shi ma nan mutum yana da kyau ya shiga ya updating ɗin account ɗinsa idan har ka san baka sa wani password ɗinka mai strong password ba, ka shiga ka canza password. Sannan ka shiga ka sa two factor verification ɗin nan saboda masu ƙwace Facebook. Ga su nan dai duk abubuwa ne masu muhimmanci. So sai ka yiwo ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta ad preference. Su ma abubuwa ne wanda za ka iya shiga ka canza su. So bidiyo ɗinmu a nan yake. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, your Facebook information. View or download your Facebook information at any time. Wato nan gurin suna nuna ma cewar information ɗinka da Facebook suke naɗa suna yi ma saving ne akan wayanka. Za ka iya downloading ɗinsu at any time, za ka iya viewing ɗinsu, wato za ka iya shiga ka duba. To kun ga cewar idan mutum ya ƙwace ma account ɗinka, yana da damar da zai iya shigowa nan ya yi downloading na information ɗinka. Wato duk wani abubuwa da kake a wayanka, application da kake buɗewa da sauran abubuwa da kake yi, zai iya shiga ya yi downloading ɗin information ɗin ya ga sauran information ɗinka. Ga shi nan aka ce access your information. Nan kuma shine inda za ka shiga ka duba information ɗin naka. Ga wani guri nan again da aka rubuta see your activity log. Wato activity ɗinka da kake yi na login da kake shiga application da sauran abubuwa da kake shiga kake yin login. Facebook suna naɗa suna saving ɗinsa, in ka shiga za ka iya gani. Ga shi nan aka ce manage your information, inda za ka shiga ka managing ɗinsu, sannan view or clear your off Facebook activity. So kamar yadda kuke gani ga shi nan, nan za mu shiga inda za ka shiga ka rufe shi, sannan kuma ka iya gani, sannan ka yi clearing ɗinsa. A ƙasa ga shi nan inda suka rubuta delete your account and the information. So wannan idan za ka goge Facebook ɗinka ne na wato account ɗinka na Facebook, nan ake shiga a goge shi. So wannan na biyun ƙarshen nan, wato inda aka rubuta view or clear your off Facebook activity, to nan za mu shiga sai mu ga yadda abin yake. Ga su nan dai turanci ne, idan mutum bai sani ba zai iya tambaya a gaya mai duk abubuwan da suke nufi. Idan kuma mutum ya gane, tunda ba wani abu ne mai dogon bayani ba, kawai mutum zai iya yi da kansa. Ga shi nan bari mu shiga inda aka rubuta view or clear your off Facebook activity ɗin nan. Kamar yadda kuke gani ga shi nan na shiga. So da na rufe amma saboda zan yi wannan bidiyo sai na buɗe shi. Kamar yadda kuke gani ga application nan da ga su nan guda uku, coin market ɗin nan da kuma Likee ɗin nan da Light Forex. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin activity da na yi a wayana. So kun ga ga su nan Facebook sun yi wannan ɗinsu. So waɗannan kaɗan kenan da kuke gani daga ciki. A nan ga wani guri nan da aka rubuta view, nan gurin kenan view and manage your activity. So idan baka rufe naka ba daman, kamar yadda kuke gani nawa a buɗe yake. Idan ka shiga nan za ka ga duk wani information na abubuwa da kake yi. Bari mu shiga ku gani inda aka rubuta view and manage activity ɗin nan. Kun gani da ka shigo zai tambaye ka ka sa Facebook, ka sa wannan ɗinka, password ɗinka. In ka sa password ɗinka kai submit. Bari ku ga abin da zai faru. Kun gani ko? Kun ga abubuwa ne da nake yi a wayana, wato abubuwan da nake buɗewa kun gan su nan. Duk nan application ne. So inda da na banki ko na wani abu mai matuƙar muhimmanci, ko dai wane irin abu ne, duk kun gan su nan. Kun ga waɗannan duk ba su shafi Facebook ba, kawai application ne na kan wayana. Kun gan su nan duka Facebook suna naɗar information a kai. So kuma naɗar da suke yi, za su iya saving kuma za su iya sharing ɗinsa kamar yadda kuke gani. Bari mu taɓa guda ɗaya ku gani. A misali, bari mu taɓa like ɗin nan. Kun gani? Kun gani abin da suka rubuta: "How did Facebook get this activity?" Wato "This activity was shared using Facebook business tools." Kun gani, 458 interactions were received. Kun gani, waɗannan duk abubuwa ne da suka yi receiving na kan information ɗina na kan wannan application da nake yi. So ko da application ne na banki ko na wani sirri da kake da shi ko wani abu dai mai muhimmanci, duka kamar yadda kuke gani yadda suka yi saving ɗin waɗannan information ɗin nawa na kan like ɗin nan. So duk wani application da nake da shi a wayana, haka suke naɗar information ɗin nan kuma suna yin saving akan Facebook server ɗinsu, sannan kuma za su iya sharing ɗinsu kamar yadda kuke gani. Gashi nan, "This activity was shared using Facebook business tools." So idan muka taɓa nan again, za ku ga abubuwa ne da yawa waɗanda ba sai mun tsaya mun yi dogon bayani ba akai saboda kar bidiyo ɗin namu ya tsayi. Amma dai abin da muke so mutane su gane kuma su fahimta shine idan ka san baka rufe wannan Facebook information ɗinka ba, ya kamata yana da matuƙar muhimmanci ka shiga ka zo ka rufe shi. So kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne abubuwa da yawa waɗanda nake yi akan wayana. Ga su nan a ƙarshe in kuka gani an rubuta "see all", wato in na sa wasu ne again za su ƙara buɗewa duk abubuwa da nake yi a wayana. Ga su nan, ga su nan, abubuwa ne da yawa. So ya mutum zai yi ya rufe waɗannan abubuwa? Bari mu koma baya. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan mun dawo baya. So yadda mutum zai iya rufe waɗannan abubuwa, kamar yadda kuke gani, waɗannan abubuwa dai ga su nan already Facebook sun ce suna da su, sun yi saving. To kafin mutum ya rufe, yanzu kun ga idan na rufe, to waɗanda suka yi saving ɗin nan kun ga sun riga sun yi saving, na rufe, to na nan gaba ne ba za su iya ɗaukan information ɗin ba. So kafin mutum ya rufe, in mutum ya shigo nan ɗin, ga wani guri nan da aka rubuta clear history, sai mutum ya taɓa gurin. Ga shi nan clear history. Kun gan su nan duk abubuwan da Facebook suka saving ɗinsu, wato suka zama ya zama a cikin history na server ɗinsu, wato sun yi saving ɗin activity ɗina. Kawai da na taɓa clear history ɗin nan, kamar yadda kuke gani, ga shi nan na yi clearing ɗinsu. Kun gani, "Your activity has been cleared." Kamar yadda kuke gani, waɗannan application ɗin duk da na shiga Facebook suka yi saving ɗin information ɗinsu, ga shi nan da na shiga clear history, ga shi nan in kuka kula za ku ga sun ɗauke. Da suna nan ko? Da suna nan sama inda aka rubuta ƙasan wannan learn more ɗin, to da a nan suke. Sannan ga da wajen manage inda za ka shiga ka gan su gaba ɗaya kamar yadda na shiga na nuna muku yanzu. So ga shi nan na shiga na yi clear ɗin history ɗina, wato duk abubuwan da suka yi saving na information ɗina duka na goge su yanzu. Yanzu haka Facebook ba su da wani information da suka yi saving akan abubuwa na, na riga na goge. To da zarar ka yi clear ɗin history ɗinka, a ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta more option ɗin nan, sai mutum ya shiga gurin. Da ka shiga more option, ga su nan za ka ga waɗannan wasu rubutai sun buɗe kamar haka: access your information, download. Wannan wurin downloading ne, wato idan baka rufe ba kuma baka goge ba, za ka iya shiga ka yi downloading ɗin duk abubuwan da Facebook suka yi ma saving. So kun ga a nan shine inda matsalar take. Yanzu idan wani ya ƙwaci account ɗinka, in ya zo ya shiga nan, kun ga zai iya downloading ɗin information ɗinka, wato ya ga sauran sirrinka, sauran abubuwa da kake shiga na kan wayanka, mutum zai iya samun dama ya shiga. So da ka shiga nan, ga guri nan da aka rubuta manage future activity, kawai sai mutum ya shiga nan.
Yauwa, da ka shigo nan, ga wasu rubututtuka nan, za ka tsaya su ma ka karanta, how do you use your off Facebook activity. So ga su nan dai, bayanai ne wanda za ka tsaya ka karanta. A ƙasa inda aka yi wani rubutu, wani blue rubutu nan, gashi nan aka rubuta "Manage future activity", sai ka shiga nan. Yauwa, da ka shiga nan, wannan gurin shine gurin da za ka rufe. Gashi nan inda aka rubuta "Activity your turn off", gashi nan, nan za ka shigo ka kashe. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa gurin da aka rubuta turn off ɗin nan, wato mai alamar kunna da kashewa. Gashi nan zai kama wannan rubututtukan again, su ma za ka iya tsayawa ka karanta. Idan ka karanta, gashi nan inda aka yi wannan alama mai blue ɗin nan, turn off, kawai sai ka taɓa shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu na rufe Facebook ɗina, information ɗina na Facebook da suke ɗauka. So in dai ka shigo kai wannan, to insha Allahu you are free, wato ka fita daga waɗanda Facebook za su rinƙa saving ɗin information ɗinsu, kuma za su iya tura wannan information ɗin. Kuma sannan idan wani ya ƙwace account ɗinka, zai iya shiga ya ga waɗannan information ɗin. So wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, kar mutane su ce za su yi wasa da shi. A daure a kalli wannan bidiyo, sannan kuma duk wanda ya samu wannan bidiyo, don Allah ya taimaka ya tura wa sauran 'yan uwa, ya yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki, saboda su gani su ma su shiga su rufe waɗannan bayanai da Facebook suke ɗauka a kan wayansu. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokacin Allah ya ƙara haɗa mu mu ƙara kawo muku wasu abubuwan da suke da muhimmanci sosai. So kar dai mutum ya manta, idan kai sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka taɓa mana alamar nan ta subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun wasu sababbin videos ɗin namu. Sannan ka mana liking na wannan bidiyo idan ya burge ka, sannan ka yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa saboda su ma su gani su amfana. Na san duk wanda ya ga wannan bidiyo, insha Allahu bidiyon nan zai burge shi kuma zai san abu ne mai muhimmanci. Kuma haka muke so mu ci gaba da kawo muku abubuwa da suke da matuƙar muhimmanci sosai na rayuwa da abubuwan da za su taimaka wa mutane. Assalamu alaikum. Mun gode.